Zuwa.
Cece-kucen da jama'a suke yi akan fasihin mawaƙin nan kuma shahararre Ado Gwanja. Ado Gwanja dai, idan ba ku manta ba, ya kasance fasihin mawaƙi ne shahararre kuma wanda ake ji da shi a faɗin arewacin Najeriya, wanda yake sakar waƙoƙi daban-daban na nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma wa'azantarwa. A baya, idan ba ku manta ba, Ado Gwanja saki wata waƙa mai taken suna War, wanda ta jawo cece-kuce a faɗin arewacin Najeriya. Ado Gwanja dai ya kasance zai saki wata sabuwar waƙa mai taken suna Chess, wanda mutane da yawa suke cece kuce da faɗin cewa bai dace ya saki wannan waƙar ba. Ado Gwanja dai, idan ba ku manta ba, lokacin da ya saki waƙar War, mutane da yawa sun taka rawarsu kuma sun nuna irin tsaraicinsu da fitsarinsu a cikin wannan waƙar tasu. Ado Gwanja dai ya kasance fitaccen shahararren mawaƙi, idan ba ku manta ba, kuma yana yin waƙa ne domin mata, wanda ake kiransa da suna Ado Gwanjan Mata. Idan ba ku manta ba, wannan waƙar da War da ya saka, hukumomi da dama sun yi magana a kanta kuma sun saki batutuwa da yawa a kai. Saboda Ado Gwanja ya kasance fitacce shahararren mawaƙi wanda ake jin waƙoƙinsa sosai da sosai fiye da sauran mawaƙa. Hakanan kuma Ado Gwanja zai saka wannan waƙar mai taken suna Chess, kuma yanzu haka ma ya saki odiyanta kuma saura bidiyon ta ake jira. Ado Gwanja dai ya kasance wannan waƙar da zai yi ta ne domin irin waccan da yi ta har ma ta fi waccan, kuma yana tunanin cewa za ta fi waccan irin abubuwan da aka yi ta a baya. Idan ba ku manta ba dai, War an yi abubuwa na ban mamaki da kuma ban al'ajabi a cikinta, domin irin abubuwan da aka yi bai dace ba a ce mutane musulmai suna gani ana irin wannan abubuwan kuma su yi shiru.
Idan yau ne dai farkon zuwanka wannan tashar tamu mai albarka mai suna Hausawa TV 24, kada ka manta ka danna mana alamar subscribing, wato alamar ƙararrawa. Kuma za ku iya mana sharing ɗin wannan bidiyon a group ɗinku na Facebook da kuma WhatsApp da kuma Twitter da Instagram. Kada ku manta dai, Hausawa TV 24 tana kawo muku shirye-shirye daban-daban irin su faɗakarwa da kuma gabatarwar mawaƙa da dai sauransu. A yau dai za mu kawo muku wannan ɗan tsokacin ne na Ado Gwanja da zai saki wannan waƙa mai taken suna Chess. Ita dai wannan waƙar ta fi War saboda irin abubuwan da ya nuna ɗan short ɗin bidiyo ɗin da ya yi a baya. Ado Gwanja dai ya kasance yana yin waƙoƙi ne domin mata su taka rawa, wasu kuma suna masa kallo na cewa yana ɓata tarbiyyar arewacin Najeriya gaba ɗaya, domin irin abubuwan da yake yi kwata-kwata ba su kamata ba. Ado Gwanja dai ya kasance ya saki wannan waƙar ba don komai ba domin ya samu abubuwan da yake buƙata. Su kuma mutane suna masa kallon cewa Ado Gwanja ya kasance zai ɓata tarbiyyar mutanen da suke arewacin Najeriya, musamman ma mata wanda suke bibiyan channel ɗinsa, suke jin waƙoƙinsa kuma suke hawa irin waƙoƙinsa a shafukansu na TikTok. Idan ba ku manta ba dai, mata da yawa sun hau kan waƙarsa ta baya mai taken suna War, kuma sun taka rawar ganinsu sosai da sosai, domin Ado Gwanja har kyauta ya bayar domin nuna irin jin daɗin abin da suka yi. Kada ku manta, Hausa TV 24, tashar al'umma.